Madalla masu kallon, barkamu da cikin shirin Afirka Gari ya Waye, wanda ke zuwa kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Inda yanzu mun shiga zagaye na ƙarshe inda za mu tattauna a tare da baƙonmu akan maudu'in da muke ɗauke da shi. Barkamu da Umar.
To, barka da Fa'iza. To, a yau a cikin shirin mun karɓi bakuncin ɗaya daga cikin shugabannin matasa da kuma ƙungiyoyin taimakon kai da kai a nan babban birnin tarayya Abuja, wato Alhaji Sa'ad Umar Mai Magani, wanda ya saba shigowa cikin shirye-shiryenmu na wannan gida, inda kuma a yau za mu yi duba akan wato muhimman batutuwa da suka shafi zaɓuka, halin da ake fatan matasa su ƙauracewa, su guji irin wato wa wasu halayya na dabanci da sauransu a lokutan zaɓe, da kuma yanda jami'an tsaro wato ya kamata a ce an mu'amalanci juna a lokacin wannan zaɓe. Alhaji Sa'ad Mai Magani, barka da shigowa cikin shirin.
Malam Umar, barka ka dai.
Barka da shigo.
Malama Fa'iza, barka ka dai, ya aiki?
To, ana maganar awa 24 daga yanzu a fara kaɗa ƙuri'a. Wani tabbaci kake da shi na cewa matasa sun shiga taitayinsu a iya gwagwarmayar da kuke wajen nusar da su harkar dabanci, harkar shaye-shaye, da kuma irin shawarwarin da kuke ba su na cewa yawanci fa manyan 'ya'yan manyan mutanen nan fa su ba a amfani da su? Ka gamsu cewa matasa sun fara gane halin da ake ciki na kishin ƙasa da nuna nagarta a irin lokutan zaɓe haka?
To, masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Idan muka dibi yanayin da muka samu kanmu a matasan musamman arewacin Najeriya, wanda muke ganin cewar kusan yanki ne wanda ya sha bamban da wasu yankuna na ƙasar, amma duk da kiraye-kirayen da iyayen ƙasa, sarakuna da malamai da kuma su shugabanni suke yi, kusan mu ce gaskiyar lamari kwalliya ta kasa biyan kuɗin sabulu. A kasancewar irin abubuwan da muka ga sun wakana a jihar Kano a jiya, ana gab da shiga filin zaɓe, wanda muke ganin an ta kamfe tun dai na farko da aka yi, kusan abubuwa sun zo da sauƙi. Muna ganin kamar cewar an ci nasara a wannan lokacin, kwatsam kuma sai ga wasu abubuwa da ba za su daɗaɗa ma ɗan ƙasa zuciya ba sun faru, wanda wannan ya duk wani kyakkyawan tunani da zato da ake akan matasan sai ya zo ya rusa mutane tunani, saboda ba a san me zai biyo baya ba a ranar zaɓe daga yanzu zuwa lokacin da za a yi fara zaɓe a gama shi. To gaskiya akwai fargaba matuƙa gaya.
To, yaya kake ba da shawarar matasa su yi?
Shawara na farko, ya kamata dukkan matasanmu mu san cewar mu mutane ne wanda Allah ya halicce mu cike da ilimi da tunani. Ya kamata a ce ko a yoshi a ga muna amfani da wannan ilimin da tunanin da Allah ya ba mu kasancewar 'yan adam, a ga cewa shi ne yake jagorantar lamuranmu.
Haka ne.
Amma idan wani mutum ne zai zo ya ɗora ka akan abin da yake so kai mai don biyan buƙata ne kawai, ka hau ka tafi, kaga ka mai da kanka tamfar ma ba ɗan adam ba kenan. Saboda ɗan adam Allah ya yi mai ilimi da tunani da hankali, duk ka ajiye naka ka ɗora akan wanda wani zai ɗora ka don biyan buƙatar shi, kaga abu bai yi fa'ida ba.
Lallai kuwa.
To muna kira ga matasa su dawo cikin hayyacinsu a wannan lokaci da aka tunkari babban zaɓen ƙasa, kasancewar ƙasar dama ga halin da take ciki, akwai buƙatar a ce matasa sun yi kyakkyawan tunani, sun dawo cikin hayyacinsu don ganin cewar sun tsaya sun nutsu sun yi abin da ya dace don ganin sun zaɓi shugabanni na gari.
Na'am. Ina ga za mu ɗan je hutu, mun samu ɗan tangarɗa na na'ura.
An matsan tangarɗa ba?
Idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya, a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkam da fatan za a gafarce mu sakamakon wato hutun da muka je saboda wato tangarɗar na'ura da muka samu ne, amma zuwa yanzu an samu wato shawo kan lamarin. Barkamu da dawowa, Umar.
To, barka da Faiza. Ciyaman, barkanmu da dawowa.
Malam
To, kana bayani, ban sani ba kawo yanzu ko irin fafutukar da kuka yi ta yi na cewa gwamnati ta riƙa shigowa tana haɗa hannu da ku ƙungiyoyi masu zaman kansu wajen nusar da matasa irin yadda ya kamata su ɗabi'antu a harkokin rayuwarsu.
Kawo yanzu gwamnati ta shigo ciki tana ba ku haɗin kai wajen gani, tun da ka ce kamar kwalliya ba ta
A gaskiyar lamari, gwamnati ba ta shiga lamuran ƙungiyoyin matasa. Shi ya sa ma mafi yawanci za ka ga wa'anda ba sa da kishin ƙasa da kishin al'umma ba su cika sa kawunansu cikin irin lamuran ƙungiyoyi ba, saboda hulɗa ce wadda ba wani abu za a samu ba. Lokacin ka ne za ka ɓata wani lokacin da dukiyarka. Idan ba kana da cikakken kishin al'umma ba da ƙasa, ba za ka iya ba da lokacin ka ba kuma ka ɓata dukiyarka ganin cewar ka yi wata hidima ta al'umma. So idan da a ce gwamnati tana ba da ko da shawarwari da ƙarfafa gwiwa a cikin lamuran, za ka ga wasu mutanen da ke gefe suna tahowa domin a yi da su. So kuma irin wannan ne yake kaiwa ga kasa kaiwa ga nasara cikin aikace-aikacen da ake na wayarwa juna kai, musamman matasa, da kiraye-kirayen da ake yi, saboda ganin cewar wani idan ya zo ɗaya, ya zo biyu, aka ce wata ranar ma ana neman shi ya ba da dukiya ta, sai ka ga ya fara ja da baya. A kasancewar mafi yawanci al'umma sun fi so su ga ina ne su za su amfana, ba za su amfanar da wani ba. To wannan ya taka rawa gaskiya wurin kasa samun nasarar da ya kamata a samu cikin harkokin lamuran ƙungiyoyin arewacin Najeriya.
Na'am. To kamar wannan yamutsi da aka yi ta samu a lokutan sauyin kuɗi ɗin nan, wanda za a ce har yanzu ma ana cikin wannan yanayi. Ka ji daɗi da Arewa bata amsa ba wajen ƙona bankuna da wasu abubuwa, wanda kuma a duk da haka ɗin kana ganin cewa akwai koma baya a wajen ɗabi'ar matasa ɗin duk da haka?
A tabbas, duka mai hankali ma zai ji daɗi irin yadda matasan Arewa, duk da kusan su suka fi cutuwa idan aka auna, amma kuma suka kau da kai, suka nuna abin kamar bai dame su ba saboda aikin ƙasa ne ake yi. Wannan ya daɗaɗa mana zuciya. Shi ya sa ma da muke ganin cewar to tabbas kiraye-kirayen da shugabanni da ƙungiyoyi ke yi sun yi tasiri. Amma da abubuwan da suka faru jiya sai ya zo kuma ya fara ba mu shakku a zukatanmu. To wannan ko ba shakka gaskiya matasan Arewa sun yi kyakkyawan nuna kyakkyawar ɗabi'ar da aka horar da su tun farko, na duk da yanayin da aka samu kai. Idan ka ɗauki arewacin Najeriya, za ka samu local government da dama ba bankuna, sai ka samu su wata jihar bai fi ka samu local government uku ko biyar wa'anda ke ɗauke da bankuna. Amma duk da haka, da wahalhalun da muke yi, kasuwanci ya tsaya gaba ɗaya, amma matasa suka nuna da'a da kishin ƙasa, suka kau da kai akan irin wa'annan abubuwa. Gaskiya abubuwan sun yi kyau kuma abin a yaba matasan Arewa ne. Ya kamata a ce shugabannin siyasa ma a ga sun fito suna jinjina ma matasa akan irin wannan ɗabi'ar da suka nuna ta wannan lokacin canjin kuɗin nan.
To amma kai me kake gani ga wato hana 'yan siyasa kusan amfani da kuɗaɗen da suka tara? Dama 'yan Najeriya, musamman matasa, na cikin talauci, kuma kuna ba da dalilai cewa talaucin nan shi ke sa matasa shiga cikin irin waɗannan ayyuka. Me yasa ba za a bar 'yan siyasa su yayyafa wa talaucin nan ruwa a ɗan dai jika makogoro ko ma ya yake, a madadin zafi kan zafi?
Eh, ba shakka idan ka ɗauki abin ta wata siga, abu ne wanda gwamnati ta yi abin da ya dace, amma a halin da ake ciki kuma na talauci da kuncin rayuwa da aka samu kai, shine abin kokawa. Domin wannan aikin da aka yi a yanzu, idan har muna son ƙasanmu ta dawo kan turbar da take, ko ba daɗe ko ba jima, dole sai wasu sun jajirce sun yi irin shi kafin a kai ga nasara. To gabar da aka yi shi ne ya fi haɗari a kan sauran lokuta idan da an yi shi. Amma tabbas wannan aikin na wannan lokacin da aka yi, in ma ba a yi shi yanzu ba, to wajibi ne in wasu shugabannin suka zo masu son ƙasar ta koma kan turbar da ya dace, sai sun aikata makamancin shi. To amma lokacin da aka yi, dama ga halin kunci da mutane suke, talauci ya mamaye masu, al'amura ya tsaya, komi ya yi tsaye, kasuwanci ya tsaya, kuma aka zo aka yanke kuɗi, sai da durkusar da komai. Shi yasa kake ganin talakawa ma sai abin suke ganin kamar su aka yi ma. Face kuma duka mai tunani ya san cewar ita gwamnati ta yi ne saboda wasu mutane da Suke amfani da ƙarfin mulki ko ƙarfin bindiga su tara kuɗaɗe. Idan ka ɗauki wa'anda ke handamar dukiyar ƙasa, ba shakka suna ji a jikinsu a wannan lokacin, saboda in dai ba sun samu wani shugaban da za su iya juya bai ba su dama, to sun tafka asara akan dukiyarmu da suka iba. Su kansu barayin da suke ɗaukan mutane suna ana ba su kuɗaɗe, sun jibge kuɗaɗen a daji, kuma an zo an yi condemning ɗin kuɗin. To shi yasa dole mu 'yan ƙasa mu yi haƙuri da wannan raɗaɗin, ni a fahimta ta, har Allah ya kawo lokacin da za a samu canjin nan wanda zai zama ingantacce. Idan mun tafi a wannan yanayin da muke ƙasar take kai, to 'ya'yan da muka haifa a nan gaba za su taso wa'anda su kusan ba su a raye ma aka yi shukai, to su ne za su zo su girbe wannan wahalai. Kwanda mu a ce da aka shuka a gaban mu, a ce mu ne da mu aka kama aka girbe, muka yi gagane, in Allah ya taimake mu sai mu ban na baya Najeriya mai inganci. Ni hange na kenan.
Na'am, to a koda yaushe idan siyasa ta zo da aka ga kowane ɗan takara yakan yi magana akan cewa za a ba matasa kaso kaza, za a yi tafiya tare da matasa, amma in suka ɗare kujerar sai labarin ya canza. Sai ka ga cikin tafiya in ka duba ma sai ka ga ba matasan ma a cikin tafiyan, kuma bayan matasan su kamar suka tura musu motar da har suka kai inda za su kai. Ya kake ganin matasa za su bi wajen ganin sun canza wannan wato hali na 'yan siyasa da suke yi na ganin su jawo su a jiki, bayan zaɓe kuma sai su janye jikinsu daga gare su?
To tabbas wannan abu ne wanda yake faruwa kuma yake da wuyar canzawa, ba don komi ba saboda su 'yan siyasa sun kware wurin amfani da wata dama da suke yi. Yau in suka yi maganan matasa, suna yin a mamadin matasan Najeriya gaba ɗaya. To sai a amfani da wasu tsiraru da suke jagorancin wasu matasa, sai a biya masu bukatu, sai su hito a mamadin sauran matasa miliyoyi, sai kaga sun rufe wa'annan matasan suna ta nuna, har ma wani lokaci suna da jijiyar wuya akan cewar ita gwamnatin ta yi abin da ya kamata. To su a nan dai matasan ne ya kamata su dawo na ɗaya akan irin kungiyoyi, su san irin ƙungiyoyin da ya kamata suna goya baya don ganin cewar sun yi tafiya da su, kuma su san suwaye shi irin matasa ne za su iya riƙa ba su shugabanta su wajen jagoranta irin wa'annan ƙungiyoyin, saboda so da yawa ana amfani da shugabannin wasu ƙungiyoyin wajen danna matasa kuma su kasa daga kai, domin su an biya masu bukatunsu ba ta damuwarsu sauran matasan ba ne ba. To gaskiya akwai haɗari sosai dai wanda idan ba Allah ya taimake mu ba, matasa sun dawo cikin hayyacinsu, za a daɗe ana yi ba tare da su ba, domin kuma su ne kowace ƙasa su ne ƙashin bayanta, da su ne ake takawa a taka kowace irin mataki. Sai sun duka an hau za a iya kaiwa kowane irin mataki, amma kuma da an kai sai a juya masu baya. Wani lokacin ma kaga su ne abin da aka fi tsana ko kuma ake yarwa ma abubuwan da ba su dace ba. Wani wurin a ce sun je sun yi kaza, in ɗaya ya yi sai a ce matasa ba su da da'a, ba su da kaza, sun yi abu kaza, sun yi abu kaza, wanda hakan bai dace ba gaskiya. Ina kira ga 'yan uwa matasa su san abin da ya kamata mu yi a wannan lokacin zaɓen da ya rage 'yan awoyi a shiga filin zaɓe.
To wani lokaci akan samu taho mu gama tsakanin matasa da rundunar tsaro, musamman ma 'yan sanda. Kuma bisa ga rahotannin da muke samu shine an jibge jami'an tsaro a jihohin Kano da irin Rivers, wanda aka ce sun fi ko'ina yawan, don Kano har kwamishinan 'yan sanda har guda huɗu aka kai, da kuma AI masu mukamin AIG har guda biyu da sauran tawagar 'yan sanda. Ya kake, babu wata fargaba ko wajen samun taho mu gama a wannan zaɓe tsakanin jami'an 'yan sanda da matasan?
Eh, a yanayin da wasu jami'an tsaron suke gudanar da aikinsu, ba shakka akwai abin fargaba. Amma da a ce za su yi aikin da doka ta ɗora su, musamman a filin zaɓe, ya zama cewar su kula ne suke yi da al'umma don su yi zaɓen cikin natsuwa ba tare da fargaba ba, to ba wani abin da zai faru. Amma so da yawa za ka ga jami'in tsaro an tura shi aiki wani wuri, sai ya amfani da wannan damar don biya ma wani ɓangare buƙata. To kaɗan za a samu a irin lokacin da talauci ya kai ma mutane haƙoli, da an samu irin wannan za ka ga matasa sun fantsama wurin ɗaukan mataki, kuma sai a juya akan cewar matasan ne ke da laifi.
Saboda haka kiran dai da ya kamata mu yi a su jami'an tsaro a irin wannan lokacin, ya kamata su yi abin da ya dace, abin da doka ta ɗora su, su tsaya iya nan, kas a same su da nuna goyon bayansu a kan wani fati ko wani ɗan takara ko ma wasu al'umma. Su dai yi abin da doka ta ajiye su kawai shine insha Allah in dai suka tsaya a wannan matakin, za a yi zaɓe lafiya a gama lafiya. Saboda so da yawa matasanmu suna da da'a da nuna ya aiki da nuna ya kamata. So amma saboda zafin kan da wasu ke da shi, kaɗan za a yi ɗan abin da bai kai kawo ba, kuma sai harzaka su har wa'anda ke gefe su zo su goya masu baya.
Na Umar, muna da sauran mintuna 5.
Yawa, to akan zargi 'yan sanda ɗin a wasu lokuta da idan wata 'yar rashin fahimta ta taso, 'yar ƙanƙanuwa da bata taka kara ta karya ba da za a iya warware ta da fatar baka, amma sai ka ga nan da nan sun fara sanya barkono, jefa barkonon tsohuwa cikin al'umma, wasu wuraren ma har harbe-harben bindiga da sauransu. Me za ka ce akan wannan?
Ba shakka hakan na faruwa, musamman kamar yadda na faɗa ma abubuwan da ke faruwa so da yawa a lokacin zaɓe. Mun san cewar a irin zaɓe na baya an sha amfani da jami'an tsaro don harmutsa wurin zaɓe wani wurin domin wasu su samu biyan bukatunsu. To wannan yake sanyawa dama suna da wata manufa wa'anda ke irin ɗauka wannan matakin. Abu kaɗan in ya faru, za su ɗauki matakin da za su harmutsa wurin domin biyan buƙatar wasu mutane da ke gefe. Sai su amfani da damar kakin da suke sanye da shi su nuna aiki ne, kuma daga baya a juya a kan cewar matasan nan ne ke ƙoƙarin tada tarzoma a wurin zaɓe. Saboda haka dai na ɗaya, matasa, kamar yadda dokar zaɓe ta zo, mu kiyaye cewar mutum idan ya jefa ƙuri'a ta ya bar wajen zaɓen nan kuma ya tsaya inda doka ta ce ya tsaya. A duk yadda za su kai da amfani da wasu mutane, to ba za a samu gabar da za a yi hakan ba in har mu mun kiyaye insha Allah.
To a ƙarshe, ban sani ba ko ku shugabannin matasa kun samu matsaya na cewa ga wanda ya kamata a yi a kaɗawa ƙuri'a. Kun umarci mutanen ku da wanda don na ga ana ta rigima tsakanin malaman addini da sauransu haka akan 'yan takara wadda bisa dai zaɓin al'umma.
Gaskiya mu a ƙungiyarmu, ƙungiyoyin da muke jagoranta ma, ba mu tsaida ma mutane ba cewar lalle lalle su zaɓuwa ne, amma mun yi irin abin nan da Hausa ake ciya jirwaye mai kamar wanka. Kowane mun fito a matsayinsa da ingancin shi, mun bayyana ma mutane da kuma nuna masa cewar su yi nazari abin da zai fitar da mu daga halin da muka samu kanma a arewacin Najeriya da ƙasa gaba ɗaya. To wannan ne muke tunanin insha Allahu za mu yi abin da ya dace a wannan gabar. Idan za muka je filin zaɓe, kowa zai yi abin da ya kamata yi, amma ba ma da wani ɗan takara ɗaya da muka ce a ƙungiyanci shine ɗan takararmu, kasancewar idan muka samu irin wannan to za a samu barakar kawuna, wasu za su yi zargin ko an yi amfani da mu ne don biyan buƙata. Amma idan ka nuna wa mutane ingancin abin, sai su yanke ma kansu hukunci da kansu.
To ko saboda an daƙile 'yan siyasa ne daga kaiwa ga rabon kuɗi da sauransu, kila wannan karon ku shugabannin matasa kuɗaɗen ba su iso hannunku ba.
Ai Malam Umar, wa'anda ke cin kuɗaɗen nan a yanzu ma suna ci, amma mu dama ba aikin da muka sa gaba ba ne ba wannan, domin da shi ne muka sa gaba za ka same mu a kodayaushe a gindin su a nan 'yan siyasar domin yi masu fada da bambadanci. To mu iya fafutukanmu mu ga cewar matasan sun san abin da ya kamata su yi a lokacin da ya kamata a yi, shine fafutukar da muka sa gaba.
To yanzu a ƙarshe cikin minti 1 kafin mu naɗe tabarmar shirin nan, akwai hasashen da kai kake yi na wanda zai iya lashe zaɓen ko kuwa sai dai an shiga?
Idan ka ɗauki zaɓen nan na 2023 ya sha bamban da zaɓukan da aka yi. Don a baya za ka ɗauki wani ɗan takara ka bashi wani ɓangare kawai ka ga cewar alamu ya nuna shine zai ci wannan ɓangaren. Amma zaɓukan da wannan zaɓen da muka sa gaba, a gaskiya sai dai an Yawa ba a san abin da za ta haihuwa ba.
Mace ce.
Fatanmu dai Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi, amma ba wani tabbacin wani zai iya kaiwa ga nasara in ma ba a Dace ba, kila sai mun kai zagaye na biyu a cikin zaɓen.
Na'am. To Alhaji Sa'ad, muna godiya ƙwarai da wannan gudumawa taka. Allah ya zaɓa mana kamar yadda ka faɗa mafi alkhairi, kuma Allah ya sa a yi wannan zaɓe ko zaɓuka cikin lumana da kwanciyar hankali a ƙasar mu.
Amin ya Allah.
To madalla masu kallon mu, fatan kun bibiye mu cikin shirin Afirka Gari ya Waye tun daga farkon shirin har zuwa yanzu, ko kun ga yadda shirin ya kasance, inda shine shirin mu na wato na ƙarshe na wannan satin. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ga mu ɗauke da wani shirin. Da fatan mun ilmantu, mun faɗakarta wani fannin, kuma mun nishaɗantu. A madadin ni Fa'iza Yakubu Aliyu da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin shi bakon namu na wannan rana, wato ɗaya daga cikin shugabannin matasa da kuma ƙungiyoyin taimakon kai da kai a nan babban birnin tarayya Abuja, wato Sa'ad Umar a Mai Magani, wanda kuma dama ya saba shigowa cikin a wannan gida yana ba da gudumawa daban-daban. To a madadin Mr. Suleiman Hassan wanda ya naɗi wannan shiri da kuma Mr. Daniel da ya sada mu da ku. To duka-duka nan muke ban kwana da ku, sai kuma makon gobe idan Allah ya kai mu. Da wannan muke cewa ma'asalam, da fatan za a yi zaɓe lafiya.